Shikenan. أعوذ بالله السميع العليم والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على الفاتح الخاتم ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره مقدار العظيم، ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله وعلى رأسهم سيدنا أبا بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان بن عفان وسعد وسعيد وطلحة وزبير وأبو عبيدة بن الجراح وعبد الرحمن بن عوف وكافة أصحاب رسول الله المهاجرين والأنصار والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن قلوب المكتوم وهاتم المحمدي شيخنا أحمد بن محمد التجاني الحسني السالم الفاسي، ورضي الله تعالى عن غوث الأقواسي قلوب الأقدابي فريد الدهري على الإطلاق حاتم الهاتميني أبو إسحاق على إبراهيم نياس، ورضي الله تعالى عن شيخي ومربي وقائدي وفهري وملاذي وأديبي لله شيخ إبراهيم مسدد، جعلنا الله من أهل السداد والأمن والستور والكمال والمعرفة واليقين والتصديق واللطف والرشد والهداية بجاه رسول الله. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر ولتعرفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. اللهم يا لطيف أسألك اللطف فيما جرى به المقادر، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله ولا عبد لله، وما بكم من نعمة فمن الله. Yau muna zama na 202 a cikin jiyo mu na Jawahirul Ma'ani. Muna fatan Ubangiji Allah ya fahimtar da mu abin da mu fahimta ba. Farkon abin da zan sake dawowa da shi cikin magana da nake wa wa'inda suke da'awan addini, na son sani da Allah, Izala addini ne? Wannan fasarar da nake son sani kenan. Izala addini ne? Izala addini ne? Idan Izala addini ne, ina son san shuruɗinta. Idan kuma ba addini ba ne, yaya turgaɗan ya yi yawa? Abubuwan da muke yi mu addini ne, ɗariƙa addini ne, bi kulli basaɗatin, bi kulli madakhalin wa bi kulli makharajin addini ne. Wannan ya sa na ga yadda wasu suka ɗimoci suna nunawa kaman shaidan aikinsa yake yi ba na Allah ba, kuma ya matsa da nunawa aikin nan ba aikin Allah ba ne. Amma ga abin mamaki, in kullum man fi samawati wal ardi illa atiyar rahmani abda. In kullu man fi samawati wal ardi illa atiyar Rahman abda. Shin akwai wani wanda ba bawan Allah ba ne? In akwai shi, da Allah in ji shi. In akwai shi, ko kuma a cikin halittan Allah, manzala sallallahu alaihi wasallama bai ce kullum muyassirun lima khuliqa lahu ba? Ba hadisi manzo Allah ba ne? Shi kuma shaidanin bai ce wa izzati wa jalalika la'aghwiyannahum ma damat arwahahum fi ajsadihim ba? Bai faɗa ba a cikin hadisul qudsi? Ubangiji kuma amsan da ya bashi, wa izzati wa jalali la astaghfirannahum man istaghfarani, man istaghfarani.
Anya mutanen suna karatu kuwa? Ya za a yi? Akwai wani halittar da ya fita da, akwai halittar da shi a nufinsa kenan, a fahimtansa akwai wani wanda yake yin aiki ba tare da hannun Allah ba. Wannan malami ne? Wannan ba malami ba ne, bai kuma yadda ya yi karatun ba. To zan baka kaɗan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa bu'istu lil hidayati wa laysa li min al hidayati shay'un. An turo ni don shiryarwa, amma shiryar ba a hannuna take ba. Shine innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha'u. Shi kuma shedan ya ce bu'istu lil gawayati wa laysa li min al gawayati shay'un. An turo ni dan batarwa, amma batarwan ba a hannuna yake ba. Wannan shine a huduban da kake yi kullum, amma baka fahimci karatun ba. Huduban man yahdillah fa huwal muhtadi wa man yudil fala hadiya lahu. Me ake nufi? Alhidaya wa dalala sunaye ne na Allah. Baka isa ka cire sunan da Allah ya tajalli wa Iblisu ya sa masa ka ce ba sunan Allah ba ne. Sunan baya aiki kenan? Kana cire sunan ka fita daga musulunci. Amma da Allah tambaya, izala addini ne? Ka bani amsa wannan. Izala addini ne? Ka bani amsa wannan. Idan ka ci gaba zan saki maka, ka faɗi duk abin da kake buƙata. In Allah ya da za mu ba ka amsansa, kowane iri kake buƙata, in Allah ya da za mu ba ka amsansa. Bi kulli ba sa'adatin. Amma ka yarda ba ka sani ba, ka yi tambaya kawai a sanar da kai. Allah ya kiyaye. Ana shiga cikin abin da ba a sani ba da sunan an sani saboda neman duniya, ɗalabu shuhurati. Amma ga dai tahaddi, izala addini ne, shikenan. Izala addini ne ko ba addini ba ne? Ina son ji amsan. Allah ya haɗa mu wani lokaci. A karatun da muke ciki yau, wasaltu radiyallahu ta'ala anhu an tabdil sahabi allazi lam yuta alayhi wa anil qudbi min ghairi sahabatin. An tambayi Shehu Tijani mene bambancin sahabi na manzo Allah allazi lam yuta alaihi, wanda bai masa fatahi ba, wani ƙudubin, menene bambancinsa da ƙudubi min gairi sahabatin, wanda shi kuma ba sahabi ba ne amma an masa fatahi. Fa jaba radiyallahu anhu, abin da ake nufi da sahabi maftuhin wa sahabi gaira maftuhin shine bambancin sahabi maftuhin kaman Hanzalata, kaman Abubakarin, kaman Usmanu, kaman Umaru, kaman Sa'adu, kaman Sa'idu, kaman Sa'adu. Akwai kuma babin sahaba wanda ba su fahimci komai akan manzala ba amma sahabai. Abin da ake nufi shi Sayyidina Babakarin duk abin da ya mallaka ba nashi ba ne, na manzala ne. Kama an ba shi ajiya ne ba da kaman manzala, kaman sayyidina Babakar, kaman ajihun annabi ne.
Bai taɓa ba shi abu ya nema ya biya shi ba. Kaga ya fahimci waye shi. An nuna a jaishi usratin da duk waƙen da ya faru a jaishi usratin, in ka karanta za ka san abin da ake nufi. Sahabi gairin maftuhin alaihi, an yi saɓani. Fa Jabar radiyallahu anhu, iktalafat nasu fi tafdili sahabi, an yi ikhtilafi na mutane cikin tafdilin ashabi allazi lam yuta alaihi, ga wanda ba a masa fatahi ba, ala qudbin min gairi sahabatin, a kowane kudubi ko da mara fatahin komi na wulaya. Fa za ba ɗaifatun, wasu sai suka tafi ila tabdilin sahabi, sahabi ya fifici kudubi ko da ba mar fatahi ba. Wa za ba ɗaifatun, wasu kuma suka tafi ila tabdilil qudubi, in kudubi ne an yi masa fatahi ya fifici sahabi wanda ba mar fatahi ba. Warajihu, rajihi magana shine tabdilu sahabi alal qudubi, shine Shehu Tijjani ya ce a fifikon sahabin manzala akan kudubi, bi shahidi qauli sallallahu alaihi wasallam, saboda manzala ya ce inna Allah astafa sahabi ala sa'ir alamina siwa nabiyina wal mursalina. Inna Allah, Ubangiji, istafa sahabi, ya zaɓi sahabbaina, ala sa'ir alamina a kullu ma siwa Allah, a sauran alam, siwa nabiyina, banda annabawa da mursalai. Wa bi qauli, da faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, law anfaqa ahadukum mislu uhudin zahaban, da ɗayan ku dai ciyar da dutsen Uhudu zinari, ma balaga mudda ahaduhum, ba zai iya aunan mudun ɗaya daga cikin sahabaina ba, wala nasifu, kai ko rabinsa ba zai auna ba. Wa bi qauli, dalili na biyu kenan. Wa bi qauli sallallahu alaihi wasallam, da faɗin manzo Allah, hayrukum qarni, mafi alkhairin ku karni na, ma'ana wanda suka yi iman da manzo Allah suna tare da shi. Summa lazina yalunahum, summa lazina yalunahum, sai wanda suke biye da wanda suke biye da su. Alhadis, wannan duk hadisai sun fito da shi a riwayan Ibn Asakiri, ya zo cikin Kitabul Fadail Sahaba daga riwayan Bukhari, ya zo cikin Bukhari, dukka wa'innan hadisan. Sannan wa bi qawli subhanahu wa ta'ala, Ubangiji ya ce, kuntum khaira ummatin, kuntum khaira ummatin, ku ne fiyayyin al'umma, ukhrijal linnasi, wanda aka fito da kowa bayan ƙasa. Babu wata al'umma ta kai al'umman manzo Allah, daga kan Annabi Adam har zuwa kan Annabi Isa. Su Yahudawa an yi musu kyauta, an fifita su ne alal alami, amma hairu ummatin, fiyayen al'umma mafi alhairi al'umma na ne. Wa hadha min shiddati itina illahi bihi bi nabihi sallallahu alaihi wasallam. Wannan tsananin kula ne na Ubangiji da yawa annabinsa. Wasu siyatan lahu, wannan an keɓance shi, shi kaɗai yake da wannan. Wa billahi tawfiqi, gamdakatar ta tabbata ga sayyidina, ga Allah. Min imlahi alaina radiyallahu anhu. Shehu Tijjani haka ya rubuto ya ba mu, ya bar mana, mu kuma akan haka muke. Wale naskuru na kasida ta iya, za mu ambaci wata kasida ta iya ne lisai na radiyallahu anhu.
Shehu Tijjani ya rubuta ta, nazama fi ibtida'i amrihi, ya rubuta ta ne a farkon lamarinsa. Talaba fiha min Allah ta'ala ma ya tamannahu, ya roƙi duk abin da yake so Allah ya masa ne. Fatafaddala alaihi maulahu, Ubangiji kuma ya bashi duk abubuwan da ya roƙa, Allah ya nuna masa, Allah ya bashi. Ala laita shiri hal afuzu bi sakratin min alhubi tayi minni kulli ramimatin. Ala laita shiri, ina ma laita shiri, da ma na sani, hal ko zan hal afuzu bi sakratin, zan rabauta irin da sukuru maye irin na soyayya, in zamo na bugu akan Annabi Muhammadu na soyayya, ta yi minni kulla ramimatin, wanda rididdigaggen ƙashina zai rayu saboda son Annabi. Inda za a kira Annabi Muhammadu a gabana, ko da ƙashin jikina ya riɓe, ya zamo ya zagwanye, inda kira Annabi a ce in taso saboda son da nake wa Annabi. Halle zaul isani tuƙa a walimin, akwai zai yi lizaul ihsani ga ma'abuta kyautatawa, tuƙa wanda zai kiyaye a walimi alam ɗina, wal ta tajallar zatu, shin zan samu tajallin zati fiha li fikrati, saboda tunanina? Wahalli bi gaibil gaibi billahi gaibatun ta gaibu kulli an jami'il khaliqati. Wahalli bi gaibin, taina zan gamu da ɓuya a gaibul gaibi billahi gaibatin, ɓuyan ɓuya, wato in shiga cikin ɓuya na gaiba, to gaibu kulli, ta ɓuyatar da dukkana an jami'i khaliqatin, ga dukkan halitta kar su sani. Wal najatil qurba, zan samu kusanci fadalan ta umani ta kiyaye ni, wa qad haddaman minni rasumu tabiatin, ta rusar daga gare ni dukkan zane na ɗabi'a. Wahal jazabat bitajalli ta ummani, akwai wani jazba bitajalli na tajalli ta ummani wanda za ta game ni, fataslibu ni, sannan ta ciro ni an kulli kulli, daga dukkan dukkana wa jumlati gaba kidana. Wala waradatul wasli, akwai waridatul wasli, wato waridin nan na samuwa minna daga gare mu, turƙali wanda ta hauhawar da ni lekai artakil aliya a hawa sama da sama min kulle rutubatin na kowane irin martaba. Wal ardanan baharul shuhudi fayashfi galili bil gawasifi min kulli lamatin. Wal ardan baharu, shin za sa ni zan shiga kogi na shuhudi, fayashfi ya ƙosar da ƙishin ruwana bilgawasi saboda shiga na ƙasar ruwa, fi kulla matin na kowane a kowane lama. Wal tadala an shamsul ma'arifi jaharatan, shin za a samu ranar sanin Allah nan ya fito mun fili bibani da kalbi a cikin zuciya na, wal hudaliya zafatin, wanda shirya gare ni shine mai ɗaukaka. Wahal artarqi arshul haqaqi, shin zan iya hauhan arshul haqaqi, gadan nan na haƙiƙa, wasilan na saduwa ilallahi zuwa ga Allah, mahfufan an kewaye ni bi kulle karimatin da kowane girmamawa. Wahal Hullat tauhidi albasaha wa qad tamakkana sirri min bisad alhaqiqati. Wa hal hullat tauhidi, shin zan samu hulla irin adan nan na tauhidi, albasaha in sata, wa qad tamakkana sirri, ta kame jikina sirrina, min bisa haqiqati, daga shimfiɗan na haƙiƙa. Wa halli bi jam'il jam'i, shin ni zan samu jam'il jam'i, haɗu da haɗuwa, billahi da Allah, wasilatun na mai saduwa. Wa qadalat shamsul wusul qiblatin, a hudo mun ranan nan na saduwa, bi qiblatin, da qibla. Wa hal wabilul ilimin ladunni ya hadilun, wahala zai yi wabilul ilimi ladunni, irin mamakon ruwan nan na ilimin ladunni, haɗilun da ya sauka kaina ilayya, waye buƙa daiman, kuma kowane lokaci ya zama ilimi yana tare da ni, kullu lasati wallam na min ladunna. Wal amali min hazihi baligal mada, shin amali gurina min hazi daga wannan balagal mada ya isa matuƙa, fa ya habbaza ya abun so na so amla ko ban so ba, bulugu limniyatin, riski har zuwa komawa na ga Allah. Wal tajmaula ya mushabbi, ina ma kwanaki da ta tattare ƙarfi na, bi buguyati, ta tara buƙata na, wa nailu muradi, ina ma zan samu biyan buƙata ta, am amutu, ko kuma zan mutu ne bi hasaratin, ban samu abin da nake nema ba. In ta haitu min imla'i alaina, wannan abubuwa ne wanda ya roƙa, ya wanda yake neman Allah ya masa min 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 duk abubuwan da ake magana nan, in ka auna su ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, baiti 12 ne. Amma duk abubuwan da ake nema ne a cikin ma'arifa, yadda za ka koma ka samu duk abin da kake buƙata a cikin tafiya. Na'am. Walau abiyatun, akwai waɗansu baitoci fi tashfirin wa hazmil khalali biha baitaini li ba'd al-fudala'i wa hiya taridul majada, kana son ɗaukaka, suma tanamu lailan, sannan kake bacci da daddare. Laqad adamanta nafsaka bil mali, lalle ka kwaɗantar da kanka da abin da yake ba, ka kwaɗantar da kanka da abin da yake korare ne, ba za ka samu ba. Taridul majada summa tanamu lailan laqad adamata nafsaka bil mali. Ya gusul bahara man talabal ladi, mai neman diamond fadawa ruwa yake yi. Wa man talabal ula, wanda kuma yake neman ɗaukaka, sahirar layali, baya baccin dare. Wannan yana fada maka, shin Shehu Tijjani yana bacci da daddare? Baya bacci da daddare, baya bacci da daddare. Dukka wa inna kibaran nas bil laili shuguluhum ruku'un wa wuradun faza kullu ahalasa. Mazaje ba sa bacci cikin dare, mazaje ba sa bacci cikin dare. Daga yawan daga nafila sai karatun Alkur'ani sai wuridai, haka suke. Domin za ka samu mutum ya yi shekara 40 bai bacci da daddare ba. Wani ya shekara, Imam Maliku bin Anasin ya yi shekara 20 da alolan magariba yake sallan asuba. Abu Hanifa ya yi shekara 40 da alolan magariba yake sallan asuba. Wannan duk wanda ya tafi a tarihin siyasansu ba sa bacci cikin dare, saboda Abinda ake nufi an ta'khuzul laila matiyatuka, dare ya zamo shine abin hawanka, da rana ka rage bacci. Shi yasa mafiya yawa ƙiluna suke ƙailula. Ƙailula sunna ce ta manzala, baccin rana, saboda akwai lokacin da ake yin baccin ya fi amfanarwa, shi yake biyan wancan daren. Waɗansu an faɗa haka gaba ɗaya saboda su madiye ne, baccin kawai suke zubawa su yi ta gwarti sai abin sai illa masha Allahu. To sai su ɗauka kowa ma haka zai tafi, ba haka abin yake tafiya ba. Turidul majada, kana neman girma, sun mata namu lailan, sannan za ka yi bacci da daddare. Laƙada adamata nafsuka bil mahali, laƙarumta lahasada bi gair harasi. Lallai ka nemi ka yi ka sare, mu ce ka yanka shinkafan da ba naka ba. Laƙarumta lahasada, mutum zai je ya sari dawa ne ko gero ko masara ba tare da ya shuka ba, sunan shi ɓarawo. Ruwan talasa da bigaira yasin ya gusul bahra mandala ballali, duk mai neman diamond ruwa ke shiga. Fada an ka ta'alluli bila amani, ka bar dogon, ka bar dukkan wani ta'alluli bila amani. Waje tanal maqamat, wajid kai ƙoƙari tanal maqamatu rijali, za ka samu maqamin mazaji. Falaisa yanaluha sayal hawaina, ba a samu makamin mazaje sayan hawaina da wasa, wala bilhuni ko da walakantar jebali. Kana ganin ana hawa dutse ne kana gengedi, yana yiwa ala halatta kasulwar wani kai ka bar ka wofantar da attakasuli, kasala wata da jinkiri. Wa nafska hurrun an marar nikali, ranka ya ɗa ne zalla an murar nikali. Idan in ka ‘yantar da kanka, to shikenan kawo fanta daga barin baƙin cikin zamani. Ko in ce maka baƙin cikin zamani, kama ce ba za a sa maka mari ba. Wa husbil kaddi wata zaman wa shamir, ka yi ƙoƙari ka zage dantse, ka yi ƙoƙari ka zage dantse, ka fita daga barin kaddu bi azmin da hima. In saumar dari gali famara kibar sajiyatuhu li ajazin ta ƙasa an mahawalatul ma'ali. Famara kibar sajiyatuhu, wanda ya hau ɗabi'arsa ta kai ajazin gajiyawa ne, ta ka'asa ya koma baya an mahawalatul ma'ali, wurin da ka tafi ba za ka tafi ba, kana hawa dutse da ka dawo baya ne. Fa in ƙasar ma'ajizu lam yanal hawa man talabal ula sayr layali. Fa in ƙasar ma'ajizu, idan ka nemi isa gajiyawa, lam yanalha, ba za ka samu abin da yake kai ba. Wa man talabal ula sayr layali, abin da shehu ya sake faɗa kenan, ya ce kullum man qallala an jaluhu, ya ce kullum man qallala an jaluhu kana min zallati an jalahu. Duk wanda ya karanta aikinsa, to kana min zillati, daga cikin kaskanta, an jalahu, ya zaɓi ɗaya. In za ka yi aiki, ka yi aiki. In aikinka ya zamo ba zaɓaɓɓe ba ne, ba mai tseratar da kai ba ne, to faɗuwarka shi zai fi yawa. To faɗuwan shi ne an jalaka, to ka bar wancan aikin don haka mana. Kullum man ƙallala ƙawalu, duk wanda maganarsa ta ƙasƙanta, kana mina ɗati a ƙawalahu, Abin da ya fi ƙarfi gare shi ya bi Allah. Bin Allah shine mafi yin aiki na bin Allah shi ya fi amfani da kai yawaita magana. Kullum man uhmila af'alu, duk wanda aka kore aikinsa, aw shakku an tarji af'alu, ya kusa a dawo masa da aikinsa. Faja sai na radiyallahu anhu wa nasu kullum man raqiba ahwalahu, duk wanda aka kalli aikinsa, kana lil khairati ahwalahu, to ladal khairati, lokacin alkhairi, a hawa shine mafi tarewa gare shi inda aka kiyaye masa. Kullu man lam yar'u amalahu, duk wanda bai kiyaye halayensa aikinsa ba, kana irshadi amalahu, ya kasance an irshadi amalahu, ga shiryarwa makanta na gare shi. Kullum man bayana ilanun, duk wanda ya nisantar da bayyanarwa, kana ala khusrani alalahu, ya kasance akan banna alalahu. Kullum man ba'ada galaluhu, duk wanda ya nisantar da maɗaurinsa, kana rafil kadari, wajen ɗaukakan kadari a galalahu ya fi samu. Kullum man faraka auhalahu, duk wanda ya rabar da halayensa, wara da bilkhairi, ya zo da alkhairi, auhalahu shine fi cancanta gare shi. Inta ya ce wa mai amlahu alaina radiyallahu anhu wa nasu araka tarani bi haisu la tarani, ina ganin kana gani na, bi haisu la tarani, ta gurin da baka gani na. Wa min al ajabi ajaibi, yana daga cikin zamani abin mamaki, an tarani fala tarani, kana gani na baka gani na. Qala radiyallahu anhu, Shehu ne ya ce ma'anahu alkaunu kulluhu wujudun, shi kaunu gaba ɗayansa samuwa ne, min haisu, ta gurin da anna haƙiƙatahu wujudul haƙi, haƙiƙan samuwan alkaunu kulluhu wujudan, kaunu gaba ɗayansa samuwa ne, min haisu, ta gurin da anna haƙiƙatahu, haƙiƙarsa, wujudul haƙi, samuwan Allah shi ke nuna samuwan bayi, sifatan, ta wajen sifa, wa isman, da wajen suna, la zatan, ba zati ba. An gane? Alkaunu kulluhu wujudun, kulluhu wujudun min haisul anna haqiqatahu wujudul haqqi, samuwan Allah shi ke nuna samuwan halitta, sifatan wa isman, ta wajen sifa da suna, la zatan, ba zatin Allah ba, amma wayannan su suke nuna akwai Allah. An gane? Wal kaunu kullu adamun, shi kuma kaunu gaba ɗayansa shine araka tarani bi haisu la tarani. Wa min al'ajabi an tarani fala tarani, magana kenan. Wal kaunu kullu adamun, shi kuma gashi alkaunu kulluhu dukansa adamun, maimakon alkaunu kulluhu wujudun min haisu anna haqiqatu wujudul haqi sifatan wa isman la zatan. Wal kaunu kullu adamun, kaun dukansa rashi ne, min haisu suratul gairiyati fihi, ta gurin da yake da suran gairiya wani a cikinsa, fainahu la wujudan lahu, babu samuwa gare shi, min hazil haisiyati, ta wannan haisiya babu. Ya shaɗu lizalika, yana nuna maka ƙauluhu ta'ala, faɗin Ubangiji, wa barazu lillahi wahidil qahhari. Kaga an nuna maka kenan ashe siffan nan da ismun ɗin nan yana nan ne kaman kawalawainiya. Gashi nan shi din ne Alama nuna siffan na Allah ne, amma kuma ba zatin Allah ba ne. Fa inna ainul ahdiyati, domin ainun aini na hadiya na karaita kan Ubangiji fihi fadat bil qahari, shi ya kwaranyo ne da ƙaharu almahiqu, wanda ke shafewa li jami'i suwaril aghyari, daga dukkan suran wani gairu wal gairiyati. Falam yabqa illa kaunu wahidan, saboda haka babu abin da zai wanzu illa wa barzu lillahi wahidil qahhari. Kaga sai Allah kawai, la musharaka fihi lil wujudi, babu musharaka cikin sa, saboda kullu man alaiha wa yabqa shine zatan. Alkullu alhalqu kullu khayal, halitta dukkan ta khayala ne, duk wani halitta khayali. Abin da yake bin me zai tabbatar maka da khayala ne, saboda Ubangiji yana fada a cikin Alƙur'ani, lujin kama'in yahsibu ka yahsibu zam'ana ma hatta idza ja'ahu lam yajidhu wajada Allah indahu. Ko to wannan ka kiyan yahsibu zam'ana ma'un. To wannan kawalwainiya mai jin kishin ruwa yana ganin sa ruwa ne, hatta idza ja'ahu, sai ka zo gurin, lan tajid shay'an, ba za ka ga komai ba. Me za ka gani? Wajada Allah indahu. A nan gurin Indiya ne, amma indahu Allah a gurin yake, shine kuma. Saboda haka kaga kulli shay'in halikun illa wajahu. Kaga wa barzu lillahi wahidil qahari. Saboda haka sifatul kauni, sifatul alkaunu kullu sifatul wujudi, alkaunu kullu wujudan, amma sifatan wa isman la zatan. Da sifa da suna duk na kaunu ne, la zatan. Shi kuma wal kaunu still ɗin dai kullu adamu stame min hais suratul gairiyati, saboda gairu ya shiga ciki. To shikenan, ashe asalin yadda abin yake, Allahu huwal ahadu. Komi za ka samu babu shi, Allah ne kawai. Amma komi yana nuna samuwan Allah ne, komi yana nuna samuwan Allah ne. Zai nuna maka samuwa, shi kuma zai rasu, za a rasa shi. Shi yasa sufa suke cewa in kana son ka gane Allah sai ka yi sallah wa duniya kaf da lahira, ka kalle da babu wani abu, sai ka masa sallan jana'iza. Sallan jana'iza ai marashi rashashe ne wanda zai tafi, ya tafi babu. In ka yi wa kaunu sallan jana'iza to za ka gane Allah. Amma ba ka yi wa kaunu sallan jana'iza ka gane ba wani daga kai sai Allah ba, to an faɗi. Allah ke. Za mu tsaya, za mu shiga cikin fasli na huɗu, shine rasailihi, wasiƙoƙin da Shehu Tijjani ya rubuta wa almajiransa. Ga suna yadda za su zo, insha Allah mu kuma shiga sauran abubuwan da za mu shiga. Allah ya taimake mu, ya ƙara mana son annabi. Allah ya taimake mu, ya ƙara mana son manzo Allah sallallahu alaihi wasallama.
الحمد لله. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره مقدار اللازم. صلاة تملأ الأزل ولا أبد الزمان ومكان مضروبة في كل عدد بعدد ما في علمك واحد أحد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. فاتحة. ما دايرو.